Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a shirinmu na iya rahoton da kai, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke kawo muku tattaunawa musamman abin da jibanci turka-turka irin ta siyasa. Mu kuma ba ku dama ko kuma mu ba bakin mu dama domin mu yi zazzafan muhawara, fashin baki ko kuma sharhi. Manufar wannan shirin shine mu ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su akan maudu'i wanda muke tattaunawa kuma wanda ke akan gaba. Muna karɓar bakuncin DG na Wamban Shinkafi Media Team, Honorable Gaddafi Ahmad Sparrow, wanda kuma a before now duk wanda aka yi maganar DG Media na gidan Wamban Shinkafi akwai wanda aka sani, amma shine yau muka gani a gefe kuma yana sharhi akan wani ne Wamban Shinkafi, wato Yariman Kwarin Ganuwa. To yanzu ga makwahin shi a nan, kuma za mu tattauna akan dambarwa wadda ta jibanci turka-turka ta siyasar gidan Sani Wamban Shinkafi da rikici na siyasar gidan gida na jam'iyyar APC a jihar Zamfara da kuma makomar su waɗannan rikitar ga samun nasarar jam'iyyar APC a zaɓukan shekara ta 2027 ko kuma akasin haka. A DG, muna maka barka da shigowa karo na farko a wannan ɗaki.
Alhamdulillah.
Sunana Allah Sani an kawo ni zan je akan da wannan tattaunawa, kuma kai tsaye tambaya ta farko da zan je ma. Shin canjin sheƙa na waɗannan jigajigan siyasar gidan Wamban Shinkafi wanda kuka yi shekara da shekaru kuna siyasa da su ya zo maka da mamaki?
Alhamdulillah, kamar yadda ka gabatar, ni ne Gaddafi Ahmad Banaga Sparrow, kuma DG Wamban Shinkafi Media Team a halin yanzu. A tabbas na gani ga kafafen sada zumunta na zamani cewa wasu tsiraru daga cikin mabiya ɗariƙar Dr. Sani
Kana ce wanda ya riƙa ciyaman fati na jiha tsirarre?
Dole mu kira su da tsiraru saboda ɗaiɗaiku ne. Duk inda aka ce an zare wasu mutane ƙwara shida ko bakwai daga cikin miliyoyin mutane, za mu kira su tsiraru. Ɗaiɗaiku kenan. Ko ba haka ba? To alhamdulillahi, wani ɓarin abun ya zo min da mamaki.
Me ba ka mamaki?
Alhamdulillah. Da gaskiya abin da ya bani mamaki shine mutum ne wanda yana da gidan uba nashi, dan hangen wani al'amari ya yarda da ya je ya agolanci gidan uban wani. Al'ummar jihar Zamfara sun sani jam'iyyar APC tana da gidaje kashi kashi kashi. Akwai gidan shi minista, ƙaramin minista yanzu haka, akwai gidan Abdulaziz Yari Abubakar, akwai gidan Jaji, akwai gidan Wamban Shinkafi, akwai gidan Wakal, akwai gidan Zanna, akwai gidan yanzu gari sunan barkatai. To su ɗiya ne ga Wamban Shinkafi a siyasance. To yanzu a hangen dala ba shiga birni ba, sun aje gidansu sun je agolanci wani gida, kaga dole ke mamaki.
Amma kan shi minista ya ce ya musu alƙawari za a ɗauke su ikwa da wanda sun kai isko.
Alhamdulillah, can inda suka ji mu mun sani kuma sun sani akwai masu koke akan cewa ma ana nuna musu wariya can cikin gidan shi minista, gidan Matawallen. To ba na su da suka yi. Don haka illa ce suka yi wa siyasar.
Amma ba ganin al'ada ce ta ɗan siyasa ya aji ɗa ne ya taimaki ɗan wani don ya shigo gida ne? Al'ada ce.
Eh, to duk wanda ya yi wannan, kamar yadda shi Wamban Shinkafi bai yi haka ba. Wanda ya haka ya nuna cewa shi bai sa amana ba. Don Wamban Shinkafi mun sa an yi lokacin da waɗanda suka yi waɗanda yaran nashi riguna, manyan riguna da capacity irin na siyasa, za su shigo su yi amfani da gidan don cimma wasu muradu nasu a gwamnatance, misali gwamnatin ta gabata. Amma zai ce a'a, ga 'yan amana ta yara ne da aka gwagwarmayar da su ba aka kawo halin da ake ciki yanzu. Da wasu barazana suka yi da cewa yaran nan ba su da CV, ba su da karatu, ba su da certificate, ba su da kaza, su ta aibanta su waɗanda yaran. Amma Wamban Shinkafi ya ce a'a, amana ba su ce haka ba. Yaran ga tare da ni an kasan su tun inda aka yi. Don haka su sun san mukamman da suke yanzu da suwa da waɗanda suka zayyano cewa sun yi can baya. Idan ba irin Wamban Shinkafi mutum ba ne mai amana, to da tuni ya dumping ɗinsu ya ɗauki wasu masu manyan riguna. To don haka
dai abin da ya baka mamaki kenan. To mu ɗauki abin da bai baka mamaki ba ga canjin su kasu.
Eh, to abin da bai bani mamaki ba canjin shekasu shine wannan akwai ire-iren su masu halayen su a jihar Zamfara. Wanda hakan ta faru ga tsohon gwamna kuma uba na siyasar jihar Zamfara in general. Tsohon gwamna Sanata Ahmad Sani Ibn An yi lokacin da babu kalan butulci Da cin amanar da bai gani ba da barazana ga yara ne.
Mun faru da shi.
Just of recent 2019, lokacin da aka yi G8, Abdulaziz Yari kuwa sai yaron shi, wanda duk wanda ya san Abdulaziz Yari ta Sule ya san shi, wanda ya san kuma kowa duk yara ne sai da suka juya ma tsohon gwamna baya a lokacin Sai 'yan ƙwarori kalilan suka rage.
Sai 'yan ƙwarori.
To kaga ba abun mamaki ba ne ba.
To amma baka ganin idan ka aza hujjojinsu ga bayanan da sun kai gaban ministan tsaro cewa rashin taimakon su da Wamban Shinkafi tsawon shekarun da suka yi da shi da kuma ƙoƙarin blocking ɗinsu wajen su yi accessing wasu political opportunities na ɗaya daga cikin sun ga dai lokaci ya su 'yan takarsu siyasance.
Yawwa, to alhamdulillah, kamar yadda na gaya maka, ita siyasa in general, ba ma ta jihar Zamfara ba, siyasar ubangida ita a siyasa. Dan su sun san ƙarhin su bai iya kai su sunayensu da sun ka teburin gwamna lokacin da yana gwamna, shi a tsohon gwamna.
Ya faɗa da baki ne.
Da baki ne ya ce shi bai san su ba, amma sunayensu ya gani. To abin da nika so ka tambaye su, shin wa ya kai sunayensu?
Wamba ya kai su.
Shin idan sun je ofis ɗin shi, sun je wurin shi, shin gabaki zai faɗi cewa ya musu mukami kaza, ko sunayensu ne za a hitar da press cewa an musu kaza?
An musu kaza kuma cikin kason Wambai da
Yau a in ma sun ka je sun ka kai kaso, da ƙarshe me za a buga? Sunayensu ne za a yaɗa ga duniya cewa an musu kaza. To kuma an yi musu kaza. To da haka ne ya rage ko ka je sunan ka ne. Kuma Wamban Shiga shi yanzu misali daga cikinsu mafi ƙarancin shekaru cikinsu ya nuna kwaran ganuwa. Ni yanzu da in ka bani dama a wayata zan nuna maka bidiyo da hoto ne da Wamban Shinkafi da shi ya rima kwaran ganuwa da shi yanzu ƙaramin minista.
Amma ya ce duk an ka cikin mota ya kaza kaza ke
To kaga kuma wannan ba za ka hana shi ya faɗi ba. Ƙarya ce, ni ina da proof na cewa kuma a al'ummar jihar Zamfara in sun bani da ko ka bani da zan faɗi page na yanar gizo na Facebook, zan aza bidiyon yau.
To za ka ba mu bidiyon mu Ka ba mu ma mu aza ga wanga kalaman.
Yawwa, to mutane masu kallo ku shaida, zan baka ka dora inda yake da shi Wamban Shinkafi da shi ya rima kwaran gano da shi kuma minista.
To amma yanzu bari tun da ka ɗauko wannan magana ta Yarima in jewa ma abin da wasu suka faɗa waɗanda adda ra'ayi na cewa Yariman Kwaran Gano ya zure wajen ƙoƙarin aibanta tsohon mai gidan shi. Akwai wasu wanda suka cewa idan aka dibi shekarun shi da experience ɗin shi da matsayi wanda sanadiyar Wambai aka bashi, is enough a ce wasu maganganun bai yi su ba. Domin ya riƙa board member cikin dattijawa, malamai na addini masu zurfin ilimi, kowa ya san matsayin kujerar aikin hukumar aikin alhazai kujera ce wanda adda buƙatar keɓantaccen mutane masu ilimi na aikin. Amma dai Wamban Shinkafi ya tsaye bashi wannan dama, da bakin shi ya faɗi aƙalla sanadiyar wannan kuɗi. So kana ganin kai kana da ra'ayi na cewa dama irin wanda an ka ba Yarima da kuma abin da ya ma Wamban Shinkafi ya zure.
Ƙwarai da gaske.
Ni a hujjarka.
Sannan shi yawa hujja ta ita ce shi da baki ne ai ya faɗi waɗannan abubuwan alkhairan da aka bashi.
Da bakin shi ya faɗa.
Sannan shi kuma minista da baki ne faɗi lokacin da ya ba da mukamai bai san su ba. To sanadiyar wa aka yi wannan abubuwan? Sanadiyar Wamban Shinkafi. Ni na san zuwan Yarima gidan Wamban Shinkafi. Abokina Ni na san zuwa ne ba wai ma sanadiyya ba, abokina mai samari Bilbis, in ka san shi.
Sanadiyar zuwa shi. Wanda muka yi hira
Wanda kuka yi hira da shi, shi ya kawo shi gidan Wamban Shinkafi to yana jariri. Shi yasa zaka ji wasu suna cewa Yarima ya hita ma layin siyasa a gidan Wamban Shinkafi. Duk gidan Wamban Shinkafi babu inda yake da sarki.
Abuja da nan.
Abuja da nan da Shinkafi da ko ina ma kai in London Wamban Shinkafi ke da gida. Ba Yarima Kwaran Gano ya san ko ɗaki na wani. To don haka shi yanzu ya nuna ainihin true color ɗin shi, shi wane ne.
To amma kana jin ya zargi cewa ya zo ga aure a dibi girman matsayi ne a ce Wamba ya bashi gudunmawa 100,000.
To yanzu misalin da nika so in baka shi ne a nan wurin. A Bahaushe na Hausa ana cewa da a baka kihi gwamma a koya maka yadda aka kama kihi. Wamban Shinkafi ya tarbiyyantar da shi tun yana yaro, ya sa shi makaranta, ya ɗauki nauyin karatu ne. FUG yake. Amma saboda irin shirme da rashin ɗaukar ma karatun da muhimmanci, drop out ne yanzu haka. Magana da ake ciki drop out ne. Wamban Shinkafi ya yi takaici wannan abu, ya ɓata kuɗi ne da shawarwari da ya bashi akan ya dai zamo wani abu. Duk da rashin certificate ɗin nan bai hana Wamban Shinkafi ya ba da suna ne ko gwamnatin a Matawalle wannan mukamin da ya kuka ji na hukumar alhazai kahin shi SA ne mai gajeren wando. Duk jihar Zamfara ban san yaro ko wani babba Da yake da mukami political appointment guda biyu ba in ba shi ba.
Yana SA kuma yana hukumar alhazai.
Dan haka kai kan kama ina tambayar kai, in ka san wani mai mukami biyu lokacin Matawalle?
A ban san shi ba.
To ka gani. To yanzu mutumin da ya maka irin wannan karamcin, saboda Allah, kyauta ne irin ta siyasa, ban san wata sakayya da ta wuce a ɗauki kujera a ba mutum ba.
Gaskiya.
Yanzu shi shi minista, wace irin sakayya ce shugaban ƙasa ya mashi?
Ya yi a ba ku. Kujera.
Kujera ya bashi. To akwai wata sakayya da ta wuce a ɗauki kujera a baka? Balantana wa mashi kahiya ba yariman kwaran gano mota around 2017 to 18, tun lokacin abin duniya na da sauran kadai, ya ɗauki mota ya bashi ta hawa.
Ta hawa.
Kuɗaɗe ba a maganar su, banda cuwa-cuwa da wasu abubuwa waɗanda yake wannan Wamban Shinkafi yana kallo ne dai, je can ka tai, je can tai, can ka tai, duk cuwa-cuwa da mi da mi da sauransu duk bai damu ba. Wayoyi, duk wasu luxury abubuwa da zaka gani tare da shi a Wamban Shinkafi. Amma saboda butulci irin na ɗan adam, shi ya bayyana ma duniya ko shi wane ne. Kuma ni na yi takaici da mamaki a ce irin minista ya yi tsaye ya zauna saman kujerar minista ya kalli ƙaramin yaro yana raɗa mai irin waɗannan maganganu. Wa iyazu billahi, wallahi an ci mutuncin wannan kujerar ta ministan tsaro, saboda yaro irin wannan ya tsaye gaban ka yana aibanta mutumin da ya haihe shi, sannan ya mai duk karamcin duniya, yanzu yana aibanta shi kuma kana jinjina mashi. Kaga yanzu sannan cikin maganganunsu sun daba ma kansu wuƙa. Sun ce ai suna roƙon idan jagora Abdulaziz Yari ya dawo, don Allah a masu wannan katanga da Wambai Shinkafi ya yi, a kai su a rushe ta, a kai su can wurin.
A kai su don a rusa. A sa an mutum a rusa.
To kaga mu yanzu nan ne idan za mu yi aiki da hankalinmu, mun fahimci cewa ashe akwai na gaba ga shi Matawallen.
Matawalle.
Kaga kenan yadda sun kai amfani da shi Wamban Shinkafi sun ka kai ga Matawalle, haka za su sake amfani da Matawalle kuma su cimma shi Abdulaziz Yari.
Kuma shi ne suka son su kai ga sun ka kai ga Matawalle.
To shi Abdulaziz Yari, abin da muka so mu gane shi a Allah da kamar mutane arzikin da Wamban Shinkafi bai musu ba, ko ya al'amari yake?
Gaskiya.
Akwai mai ma wani arziki bayan Allah?
Wagga tambaya su ɗaya ka iya ansa ta.
Eh, okay, kai baka yi ansa ta.
A ban iya ansa ta.
To masha Allah.
To yanzu ina so mu tafi ga ikirarin da sun kai cewa in an ba su dama za su zagaya local government 14 su mawan bai tsirara irin ta siyasa su yi da kwashe magoya baya ne. Anya wannan abun bai razana ku ba?
Yawwa, to ai a irin wannan teburin da sun ka hau, babu abin da ba za su iya wani ba saboda su samu abin da sun ka nema. Canji ya kai su. To ga wannan lokacin idan shi wannan jagoran nasu na 'yan tawaye, dan dole mu kira su na 'yan tawaye, a 'yan tawaye ne, eh, shi mai jama'a ba, jagoran nasu, in ka ga yadda yake magana yana huci, daga gani ne ka san babu alamar natsuwa cikin al'amuran shi, saboda ƙarya da ƙage da yake ciki, wanda dukkan maganganu ko na ƙarya zaka ga alamu ne babu natsuwa cikin su.
Haka kai kira ne jagoran yan tawaye. Gaskiya.
To therefore mu ba waɗannan maganganun da suka yi, wallahi ko gaban zama ba su kai ba wurin mu, kuma za mu tabbatar ma al'umma.
To amma ba su da capacity? Yanzu kana nufin ba su da capacity jaye magoya bayan Wambai, tunda sun ce ai sun ka cin zaɓen kuma su ne Wamban hakara.
To ni yanzu kamar alal misali ne.
Tunda kamar Bature ya ce yanzu in ka ce kawo sunan ciyaman na mazaɓa abu gudu bai sani ba a matsayin shi na Wamban Shinkafi.
Yawa.
Amma su dai ne adda mutanen kuma su adda masu zaɓen.
Yawa. To ni kamar ni yanzu misali da zan baka misali, na kalubalance su, ni result ɗina na polling unit ɗina Tudun Wada 104. Ni ina da bakin da zan yi ikirarin cewa ni ci wannan rumfar saboda zaɓen shugaban ƙasa da ya gabata kafin zaɓen gwamna.
Gwamna.
PDP ita ta yi nasara, Atiku ya ci wannan rumfar.
Ruhut.
Ina zaune na shagona, Alhaji Makwashi Damba yana nan gare ne, bai mutu ba. Ya kira wayata ya ce an kawo mashi sunana da lambar wayata, cewa ni ina da mukami a gwamnati da girma gwamna a wancan lokacin. Cewa kuma duk wanda adda mukamin gwamnati to shi zai jagoranci kwamiti na wannan rahot, wanda ni ba siyasar rahot ne. Ya ce mai to ba matsala, lokaci ne na biyan bashi, saboda mu da ma gwargwaron hali mun koyi halacci na siyasa daga mai gidanmu Dr. Sani Abdullahi Wambai Shinkafi. Ya ce to lokaci ya yi da zan biya Matawalle bashi na appointment ɗin da ya bani. Dan ni ma tsohon mataimaki ne na musamman ga shi gwamnatin da ta gabata, wanda yanzu haka bai sani ba.
Na gane. Cikin 10% ɗin da yawan bai.
Duk cikin kason da an ka ba Wambai Shinkafi.
To.
Wanda mu mun san cewa mu ya rabe mu shiya, babu wani ahali ne kwara guda wani family and friend ya ba guda, wallahi duk mu ya rabe mu shi.
Wanda ya ba mu
Kuma ni yanzu haka, yanzu magana da nake, in ba yanzu shi tsohon gwamnati gani ba bai sani ba.
kuma kayan mai SS.
Kuma na mai SSA. Da haka ni Wambai Shinkafi na mai SSA.
Shi an magana.
Kuma na ba gwamnatin shi tsohon gwamna kariya, kuma ni je ni sa an ka zaɓe shi, kuma ni zaɓe shi, kuma ni ci mai roha. Wanda lokacin da muka je zama Meeting da su chairman ɗin a gehe Abdulaziz Yari, don wancan lokaci akwai rabe-raben gidaje.
Ƙwarai ku, kowa ya sani.
Da chairman ɗin shi Matawallen da chairman ɗin Marafa, lokacin su uku ne. Aka ce ni zan yi chairman. Mafi yawancin su sun yi ni manyan shekaru, suna kallon cewa za a ce wanga yaron zai zo kaza da kaza, ko kuma suna kallon cewa wannan abin da aka kawo a rufa zan zo ya masu wani kaza da kaza da sauransu.
Shi ne
To cikin meeting ɗin da aka yi na a rumfunan dambe gabaki ɗaya ciyamomansu, na tashi ne bayani cewa to ni ga aikin da na zo yi, assignment ne aka bani, kuma na gaya ma mai gidana, kuma mai gidana ya tabbatar min da cewa wannan assignment ɗin dole ne in yi shi, in je in yi duk iya ƙoƙarin da zan yi na ganin cewa na kawo result. Na gaya masa cewa lalle zaɓen da ya gabata mun haɗi, amma insha Allah zai tabbatar da cewa ya haifi ɗan halal a siyasa.
Kuma ka kawo mai
Wanda cikin iyawa Allah 104 ita ma zan tura maka idan ka yada.
Za mu sa result ɗin ka ba mu.
Idan kai yada a bidiyon Yariman Kwanar Ganuwa, don ban manci ba.
Ƙwarai ku, ka ba mu, za mu sa.
Za ka yada shi, shi ma 104 result ɗin, wanda a wannan lokacin cikin iyawa Allah mun ka ci ne tsayin daka, wanda da kuɗin aljihuna duk abincin da aka ci na masu yin zaɓe da su ciyamoman da me da sauransu, duk da kuɗin aljihuna na ɗauki nauyin wannan abu. Wanda waɗannan tsahin da suka yi tunanin cewa kamar na zo ne ni in rage masu percentage, suka ji labarin na ce zan ɗauki gaba ɗaya waɗannan nauyin waɗannan abubuwan, sai kawai muka zo muka shirya da su. Saboda mi ko ba komai, ni na karanci irin wannan hidima da al'umma daga mai gidana da Sani Abdullahi Wambai Shinkafi.
To yanzu daga ba zan so in ce daga ƙarshe ba. Wani tasiri kake gani siyasance ko kuma na ƙasa na tasiri siyasance wanda zai iya samun ficewar ga mutane?
Alhamdulillah. Daga cikin mutum guda shi ni sani a cikin structure Wambai Shinkafi Democratic Front wanda ka ji ana magana, wanda ni ne DG Media ƙarƙashinta, Honorable Rabiu Ahmad Kaura, wanda shi ne sakatare, ka san shi, wanda shi ne sakatare na wannan tahiyar. Mai jama'a memba ne, Bature memba ne, akwai wanda muka malakani da wani dan mara sa'a, ni zan ina kira ne da mara sa'a, ana ce mai empower, ban iya kama complete sunan shi, memba ne.
Yarima ba.
Yarima memba ne, a Sanusi Sabo memba ne, gaba su members ne. To abin da ya sa na san zaka ɗan iya mamaki ganin cewa an saba ganin su tare da Wambai Shinkafi, sannan kuma a ce wai ta ta sun zama members. To ba abin mamaki ba ne.
To me yasa?
Tsawon shekaru duk inda aka yi su ka jagorancin ta gidan Wambai Shinkafi. To akwai abin da ake ce mana idan wasu kamar ga kasuwanci ko ga kamfani ne ko ne, idan an tashi za a yi check and balance. Shin wace riba muka samu, wace faɗuwa muka samu? To Wambai Shinkafi ya tsaya da ya duba, ya rega, ya gano kullum dai ana nan dai inda ake.
Faɗuwar da ce.
Kullum dai ana nan dai inda ake. An ta zarge-zargen wurare daban-daban. To akwai bayanan sirri da suka ta zuwa ga kunne ne wanda da yana biris da su ba. Wanda yana ganin cewa kama irin wannan abubuwan ne na siyasa dan a kabar da su a haihuwa. Wanda daga ƙarshe dai ya samu tabbacin cewa mutanen nan suna yi mata shiga ƙasa da bitar kulli. Wanda suna hana ainihin al'umma masoya nai. Wanda mu mun san cewa faɗin jihar Zamfara kotun local government mazaɓu 147 babu inda Wambai Shinkafi bai da masoya, ko babu inda ba a san shi ba. To mutane na so su kawo gare shi, don babu wata soyayya da za ka nuna ma ɗan siyasa da wacce ka jawo al'umma ka kai gare shi. To su kuma a koda yaushe haka suka yi. Sun hana kowa kawowa, sai su ce i lalle akwai jama'a, a dai bamu mu kai musu. Ba a bari mutane su zo su ansa, a dai bamu mu kai musu. To ta haka ya za a yi ta ta ci gaba. Daga ƙarshen ƙarshe ƙarshe dai ya fahimci cewa eh lalle maganganun nan tabbacin gaskiya ne. Sai ya yi reshuffle, ya aje su gehe, ya ɗauko shugabanci, sabon shugabanci ya ɗora, wanda ƙarƙashin jagoranci Honorable Chairman Yushau Abdullahi Mada, wanda ya a lokacin kuma to kafin ai wa garrabo ka wani kafin su bar gidan, kada ka ce wai bayan yanzu sun bar gidan ne wai shafsha aka zo aka yada.
Suna cikin gidan.
Suna cikin gidan cikin azumi, ka dai san bayan azumi yanzu aka sati 2 sun kai wannan abu ko. To cikin azumi Wambai Shinkafi ya kaddamar da Wambai Shinkafi Democratic Front. To kaga wannan mu muna zargi yana daga cikin abubuwan da suka ganin cewa an ci zarafinsu ko kuma an jaye shugabanci daga gare su, kwangilan nan da sun ka saba yi ta cuwa-cuwa tun da ta ba hannunsu ta koma hannun wane, to shi ma bari su samu wata hanya da za su bi ta su aibanta shi.
To yanzu misali idan kai ka jaye ka wasu Wamban Shinkafi, ko kuma kai mai ba da kwangilar a jayawa yaran Wamban Shinkafi, shin ta ya za ka cire soyayya Wamban Shinkafi ga talakawa al'ummar jihar Zamfara?
Ga mutane. Ba zai yi ba. To yanzu
Mun sani cewa aka ji, mun sani cewa Allah shi ka juya zukatan bayi, shi yasa soyayyar Wamban Shinkafi ga zukatan al'ummar jihar Zamfara.
ƙwarai.
Shin ɗan adam yanzu ya isa ya je cire wannan soyayya ya mai da ita wani wuri?
Ina gaskiyar zargin cewa yana tahiya tantane, yana PDP, yana mu'amala da Dauda, kuma yana APC cikin gidan hakimi, an gaskiyar wannan?
Yawa, alhamdulillah, mu'amala daban, siyasa daban. Sannan siyasa kamar kasuwanci ne, yanzu kai ka zo ka ce lalle lalle da musulmi ɗaya za ka yi shi, ba za ka yi shi da kirista ba, ko kuma da bahaushe ɗaya za ka yi shi, ba za ka yi shi da bayarabe ba, saboda wanga ɗaya al'ada ta, kaga ba zai yi ba.
Ba zai yi ba zai yi ba zai yi. Ƙwarai ku.
Mun gani cewa shi ministan tsaro ne wurin gaisuwar a tsohon shugaban ƙasa, Allah cikin shi da rahama, Buhari, ya rungume Dauda, sun taɓe sun yi dariya.
Buhari. Ƙwarai ku.
To a gwada min bidiyon da Wamban Shinkafi ya rungume Dauda ya taɓe sun kai dariya. Lokacin da a mai gidanmu ya ansa gayyatar gwamnan jihar Zamfara wurin buɗe ayyuka, ba shi kaɗai gayyata ba, ya gayyaci tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi, ya gayyaci shi Wamban Shinkafi, ya gayyaci tsohon shugaban ƙasa.
Wurin buɗe ayyuka. Mahmud ya zo. Olusegun Obasanjo.
To abin da ka so a gane, waɗannan duk wanda ka ga yanzu ni nan in tashi hidima na gayyace ka, ya nuna cewa kana da mahimmanci ga wannan hidima.
Ƙwarai ku. Ƙwarai
To gayyata da aka malumar jihar Zamfara a Amin a Wamban Shinkafi ya nuna cewa yana da mahimmanci, kuma shi wani jigo ne a jihar Zamfara wanda ya kaso jihar Zamfara da ci gaba, ba wai magana bace ba ta siyasa.
ƙwarai ƙwarai ba tare da kallon ɓangaren siyasa ta ba.
Don haka wannan mu'amala daban, siyasa daban.
To ina zargin da Bature ke cewa shi Wamba ya ce a raba ku gida biyu, wasu bi Dauda.
Eh to abin kama abin da na gayo maka kama abin da na gayo maka can baya, da suka hau wannan mumbari, babu abin da ba za su iya faɗi ba domin su cimma muradunsu.
A ta hitanta ne. Me a gaskiyar zargin?
Suna yi ne domin su cimma muradunsu, saboda yanzu shi ya kawo proof, wata hujja wadda ta bayyanar da cewa Wamban Shinkafi ya ce mashi haka.
Daga hujjar da ba ya ce ya samu bayanin cewa Wamba ya ansu kuɗi ga Dauda da sunan za a yi da kamfin ba a yi ba, shi yasa lokacin da an kaji sun fice, wai wasu ɓangaren Dauda an yi ta kira ne domin ya dawo ya bi ta Dauda don gwamna ya huce haushin abin da Wamba ya mai a bakin shi Bature.
Su inda sun kai da sun kai ta, idan sun ce an kira su ba abun mamaki ba ne, saboda dama sun kai kansu kasuwa ne. Yawa, sun baro da gidan da suke, sun kai kansu kasuwa, sun ce jama'a ku zo ku sayi mu. To dan an ce wane ya kira ni yana so ya sayi ni, ai ba abun mamaki ba, tun da ni ne riga ni tallata hajata.
Ƙwarai ku.
To su yanzu duk wani abu da za su yi wanda zai taɓa martabar shi mai gidan namu, ita ce suka ƙoƙari, wanda mu kuma mun sani cewa Allah shi ka kare mutuncin bawa ne. Babu wani idan ya kare mutuncin bawa ne, babu wani mutum da ya isa ya zo ya ruguje wannan kariya ta Ubangiji.
To yanzu wace makoma kake kallon ma APC da wagga faraka? 2019 gaban idonka ka ga illar da faraka ta jawo ma APC. G versus Yari, kuma daga ƙarshe dai APC ta rasa. 2023 an yi sulhu, an haɗu, amma matsala ta bambancin ra'ayi na gida-gida yasa wasu na yi ma wani ɓangare tun wasu na yi jakar baya, APC ta zo ta samu matsala. 2023 aftermath zuwa yanzu build up to 2027, har yanzu ana ganin gidajen ma ƙara buɗe su. Shin wace makoma kake kallon ma APC da wagga faraka?
Eh to ala eh to lalle idan wannan farrake-farraken alheri ne, kamar yadda ka faɗi, shi ƙaramin minista ya sani. Idan in kuma sheri ne, wannan rarrabe rabe kawuna ya sani, ya ɗanɗana daɗinta kuma ya ɗanɗana wahalarta.
Ya sani.
Saboda 2019 wannan rabuwar kawunan ta yi sanadiyar zama gwamna jihar Zamfara, wanda mu mun sani in banda tausayi irin na mai gidanmu da son kawo ci gaba ga al'ummar jihar Zamfara, da shi karan kake gashi ba zai zama gwamna ba.
Sai ƙwarai.
To amma duk abin da Allah ya kaddarto dole sai ya wakana, saboda mai gidanmu yana da petition against him na takardun buji da aka yi amfani da su aka shiga takara. Yana da petition wanda ya tattaro mutane tsakiyar dare. Ni nan gaban ido na, Honorable Kabiru Amadu Mai Palace yana raye ya sani, a Sanata Sahabi Ya'u yana raye ya sani, yana cikin yan rakiyar da ciyaman na yanzu na APC Tukur Ɗan Fulani ya sani, yana raye da su sun karako shi gidan Wamban Shinkafi, ya roƙi Wamban Shinkafi da su haɗa kai su uku. Kuma ya yarda da cewa duka manuhohin Wamban Shinkafi, kyawawan manuhohin shi akan jihar Zamfara, za ya yi amfani da su, wani haka ya kawo nashi da nashi mu yi haɗaka mu zama GT. Wanda idan ba za ka mance ba kuma in za ka tuna, Kasa an yi GT wanda da shi mai gidan namu da shi Matawallen a da Tsahari da Sa'id Sassa su uku, wanda ana ce ana rigima a V8, su kuma da suka yi amfani da wannan yawa suka yi teamwork, wanda ya ci amana shi mai gidan namu da shi Sanata Sa'idu Dan Sado, wanda Wamban Sheka ya ce mai, to ni ba magana personal interest ba ce, magana ce ake ta jihar Zamfara, me za mu yi mu ce da jihar Zamfara a matsayin mu na koma baya?
Ƙwarai. Marafa da Sani. Sanata Shi Matawalle.
Ya ce to ba ni ya ba shi, ya duba ya duba, ya ce da kai ne ya taba ma Wamban Shinkafi, ya ce lalle tabbas Wamban Shinkafi kana da kyawawan manufofi akan jihar Zamfara, kuma ni na yadda da ina yin aji manufofi na inda naka dan naka gaba ɗaya naka sun shahi dawa.
Ka tabbatar da ayyukan wannan.
Ya aminta ya zo ya yi shi a kai mashi wagga hira ya gani, ya san da ayi waƙa a kai mashi hira ya gani. Wanda muna nan aka gama duk abin da aka yi, aka yi alƙawarukan duk da ya kamata a yi, wanda cikin kashi 100 Matawalle bai cika kashi
Na alƙawarin da ya mai
na waɗanda ya mafi gidan. Kuma magana ce ake ta jihar Zamfara, wanda rashin cika waɗannan alƙawarukan yana daga cikin dalilin da ya mashi talala ya faɗuwa zaɓe 2023 a matsayin ne na gwamnati jihar Zamfara. Ya kasa tazarci.
Kana ikirarin wannan.
To ba ya wuce ya wani.
Wuce.
To rashin alƙawaluka da amana kuma ai su al'ummar jihar Zamfara shaida ne, saboda alƙawali nawa ya yi a jihar Zamfara ya kasa cikawa, wanda yana gwamna muna gani, da kahin ya zama gwamna kuma muna gani ya yi su bila adadi ya kasa cika su, waɗanda tun al'ummar jihar Zamfara suna mashi a uzuri, ana ta uzuri, ana ta uzuri, da ƙarshe da suka gano cewa ga dai gashi gashi gashi, wanda duk a cikin jam'iyyar APC a 2023 akwai buƙatar Matawalle ya je ya nemi yahuwa ta, saboda mutane masu kima da mutunci ga idanun jihar Zamfara.
Uzuri.
Matawalle ya goga masu lafi, ya goga masu kashi, mutuncin su ya zube ga al'ummar jihar Zamfara, wanda ya sanadiyar rankata kaf ya tara su su kai ya shiga cikin mota ya ja su ya tura su cikin rami. Wa iyazu billahi, a ce dauran da suka ce ma ko kansila bai taɓa yi ba, bai taɓa kaza ba, bai taɓa kaza ba, cikin iyawa Allah da yake Allah shi ka ba da mulki, ya ba ya ɗauka ya bashi, wanda shi bai imani da hakan ba tun da lokacin da ya zama gwamna ba za shi ba, ka sani na sani, kotu ce ta bashi a matsayin ya zo na biyu, wanda kuma da petition ɗin nan ba mu jaye shi ba.
Ya ɗauka ya bashi.
Ni da ina cikin waɗanda ni sha ƙalubalanta, ina cewa mai gidanmu wallahi tallahi mutumin ga amanar da mun ka bashi, wallahi Allah ka ɗai kamar tsari da in bai ci amanar ba, kuma da ƙarshe sai da ci ta na gai.
Ka faɗa mun bayar ka.
Amma Wamban Shinkafi har in zai yi abu 100% amana yake yi, bai san minahici ba. Shi yasa zaka ga cewa duk yadda yake da kai, wallahi idan kai minahici ko kuma ya ga wani abu wanda bai dace ba da kai, zai gaya maka gaskiya, babu sani babu sabo cikin hulɗa ce. Wanda tun yana gwamna ka sani na sani an saba gani ne yana hituwa yana maganganu cewa mai girma gwamna a gyara, mai girma gwamna a gyara, akwai matsala wuri kaza.
Akwai matsala wuri kaza.
Da ƙarshe wasu suka yi amfani da wannan damar saboda yana ɗaukar zuga, suka je suka ce mai wannan nan da kan gani wa maƙiyanka ne, kaga tun yanzu yana ce ma kaza da kaza, in ka bashi dama ya ƙarfi da ƙarshe kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, har me faruwa ta faru.
Yanzu me ya jan hankalinka ga magoya bayan Wambai, saura waɗanda sorry waɗanda suke nan tare da ku ba su fice ba? Kada irin wagga ta lalace su ma ta kwashe su.
Eh to, ai ita duniya ta ishi kowa wa'azi, kuma aka ce komai girman ka ta ishe ka riga da wannan. To su waɗanda suka yi yanzu haka mun fara ganin sakamakon abin da sun ka shirka. Da yanzu haka rigima tana cewa tsakanin su akan yan canjin da suka an zo can ofishin minista yanzu haka.
Yanzu haka.
Sannan abun bakin ciki da takaici, kai shekara 20 da wani abu kana ikirarin kana siyasa, a tara ka ku 18, wata majiya ta tabbatar da su 20 ma da biyuwa, a ɗauko naira dududu miliyan 5 a ba wanda dukkansu irin Bature ya kashe mota gidan Wambai mota kwara uku, akwai Peugeot, akwai 806, akwai Golf, wanda around 2015, 2012 ma ya bashi mota, wanda idan ka aza daraja waɗannan motocin kawowa yanzu, in ka haɗa su su uku ne sun isa su kuɗin da aka ɗauka aka ba su su 20 da wani abu. To kaga da ƙarshe za mu ce su dai ƙarshe irin na siyasa ba su yi mai kyau ba. To don haka muna kira ga sauran al'ummar jihar Zamfara, musamman mabiya ɗariƙa siyasar gidan Wamban Shinkafi, da mu ci gaba da wannan aƙidat ta da aka ɗora mu da ita ta amana, ta amana, tare da godiya ga akan al'amurra da ya muna na yau da kullum, don mu ba za mu zama butulu ba, kaza cikin goge bakin ki.
Ta haƙuri.
Duk.
Abin da muka samu a siyasance da mu da suwa mun sani Wamban Shinkafi ne. Akwai lokutan da ba na siyasa ba, Wamban Shinkafi kana zaune ka zai kira ka da waya. Kai, ina mai tabbatar ma kashi 100 yaran Wamban Shinkafi, kashi 99.9 Wamban Shinkafi yana da account number su. Da ya tashi sace kawai ya zama alert. Ban mancewa jajibirin sallah babba, lokacin da aka ɗan shiga wani crisis na network ɗin welcome back, aka sace wayata, bai samu ne welcome back ba. Ban san yadda aka yi ba, aka ta kira kira ta hanya hanya, aka isar da sako cewa mai gida ya ce ya neme ni bai ganni ba, amma in duba asusun banki na, ga sako na turo mini in je in layya. To misali kai da adda irin wanga uban gida, za ka ce ka sake shi ka je ka kama agolanci a kan hangen dala?
Akwai tunani.
Kaga akwai tausayi ciki, ba ma tausayi Dan ni wallahi tausayi suka bani.
Akwai. To, Honorable Gaddafi, muna godiya da wannan tattaunawa da muka yi da kai, kuma ka hito da abubuwan nan hili karara, ya rage ga jama'a su aza komai bisa ma'auni su yi hukunci. A madadin kai da 'yan tawagar ka da dukkanin waɗanda suka saka hannu su domin ganin wannan shirin ya zo muku, ni yana sani hankali kice muku ba.
Thunder Blows Online TV.
Top
Thunder.